Lamari na rayuwa, mutum ya buɗe waje in baka sai abincin shi ba, abu ya zama masifa. Ai ta yan faɗace faɗace. Ka zo ka siya cokali ma ya gagara a sama.
Babban mutum.
A'a.
Lafiya ka zo kai tsaye gwamun jaki da kasan kana naƙuda sai ihu kake yi, me ya faru?
Mai abinci ce wai na siya, saboda rashin mutunci da neman dukkan san zaman lafiya, wai cokali ya gagara ta samun cokali.
Ai ka ji aikin banza wankin tifa. Da restaurant ka je ko Yahuza Suya, sai an baka cokali mai yatsu, sai an baka cokali mai kafafuwa.
Sosai ma kuwa. Ai su sun san darajar kwastomomi.
To amma kaga wai ka zo layin gida ka sai abinci gurin makota, kuma wai sun matsiya ko cokali ba su sama ba.
Wallahi kai dai bar kawai.
Amma na ce kana ji na? Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hannun da ke bayarwa ya fi hannun da ke karɓa, kuma bugu da ƙari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu alaiha, imanin ɗayan ku ba zai taɓa cika ba har sai ya sayo ɗan uwansa abin da ke so kansa. Me zai hana ka dan bani taliyan dan fara ci kafin ka je ka dawo na ƙoshi?
Duk da dai ana wannan mummunan yanayi, tun da ka ce ma aiki ka gama komai.
Ƙwarai ma kuwa.
Dan haka ga abinci ka riƙe.
Ka ji ɗan gari, ai in Allah da matar ba taɓa yin bari ba.
To ba le.
Ki sauri ka dawo. Dama haka muke, mu kawo mutum aya da hadisi mu kashe mai zuciya, mun kuma yi mace ubansa. Kadima ne da sanin Allah.
Hege baki.
Kai da Allah ta kawo da ruwa gidanku. Kawo ruwa. Alhamdulillah. Eh, abin da yawa wai mutuwa ta shigo kasuwa. Kuma kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake.
Kai, me nake son gani haka? Kai amma baka gaji mutunci ba.
Ban gane ba, in na biya kwale-kwale ya buge ni.
In ban da rashin mutunci da ni za ka cinye abinci?
Uban wace ka ban ajiya da rigima ciki gwara ta waje.
Baka gaji mutunci ba kai.
Na yadda.
Za ka gani ne.
In na biya mai tatsi ne dawo.
Ashe ba ka da mutunci su wadda kai ga wanda zai tsaya ma.
Na rantsi da Allah zan balla ma haƙuri.
Ni dan?
Na rantsi da Allah. Kar ka yaga min shadda fa. Na rantsi da Allah ka yaga min shadda komai zai iya faruwa.
Awon Allah, lafiya za ka zo ka samu wannan ɗan ƙaramin yaron ka ringa cutarsa?
Wannan yaron saboda ya raina ma hankali ajiya abinci ba ni ko nuna mai son zuciya.
To billahi ladi wa ramani sai ka biya shi. Allah sai ka biya shi.
Ka gane? Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi sulhu. Ku zo mu je a sai da wannan wandan nawa, in yankan kilo 10 ko 100 sai ɗauki kuɗin shi in bashi.
To kai wannan shegen wandan naka idan an auna shi ma ko kilo zai yi ne?
Kai da shege. Kai kake ganin shi shege da uwarsa da ubansa, ni ne ubansa, kai kake ganin shi shege.
A'a fa, bari fa.
Kai da shege.
Bari fa, ban da mutum ban da kyau, dan iska ne ni fa. Billahi lazi ban da kyau, zan yi ƙasa ƙasa da kai kuma billahi lazi.
Taliyar ka ce ma ba taliyar shi bace ba.
To alƙur'an ɗin Allah tun da gudu. Wallahi ina mai tabbatar ma da cewa kai za ka biya kuɗin abincin nan. Ai dama irin ku haka kuke ƴan damfara. Idan kuka tashi kuka cuci mutum, sai ku zo ku bi, sai kuma ƴan dabaru, sai ɗaya ya gudu ya bar ɗaya, daga baya a saki ɗaya. To la ba zan ji da wannan aikin ba.
Billahi lazi ka sake ni ko kuma in ɗaga ka in bubbuga ka da ƙasa Allah wal kai.
Ni ba kan abinci na zan iya ɗaukar lauya. Dama already na daɗe da tara lauyoyi sun kai 20 ma, in suna nan suna jiran kes irin naku.
Wai ba za ka saken ba?
Baka ji ba ne ba?
Ayo.